Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a gurguje, a taƙaice, akwai wani wanda ake kiransa Abul Fasadi, ko kuma in ce akwai bara'an ari yaren Malam Jamilu ko Dr. Jamilu Dan Bauchi, bara'an ari yarensa da yake gaya wa shi wannan mara kunyan yaron Ɓeran Faira, ko kuma in ari yaren 'yan midiya wanda suke ce masa shehin singileti ko mai singileti. A shi wannan mara kunyan, a ko shakka babu, wato shi ba inda ya fi iya rashin kunya sai wajen zagin malaman ahli sunna. Na farko kenan. Abu na gaba, babu inda ya fi rashin kunya sai inda aka taɓa shehu. Amma idan aka waye gari aka ce yau gashi wani wanda ba musulmi ba ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba za ka ji bakinsa ba, da shi da abokansa, ko in ce da shi da group ɗinsu. Idan ka ji bakinsu, to za su yi magana ne a kaikaice. Bayan sun yi magana dangane da wanda asali arnan da ya taɓa Annabi, to kuma sai su dawo sai su dira kan ahalin sunna su ci mutuncinsu. Abin da yasa suke wancan, yaudara ya sa za su yi magana a kaikaice akan wani arne in ya taɓa Annabi. Me yasa na ce yaudara ce ta sa za su yi magana? Saboda kada magoya bayansu da sauran musulman da ba su gane ko su waye su ba su ce ba su ce komai ba, to sai su fito sai su yi magana. Kaga sun yaudari wanda bai san su ba. Sannan a gefe ɗaya sai su dawo sai su ci mutuncin ahalus sunna da malamansu don su daɗaɗa wa arna rai. Kaga sun yi balancing, domin babu abin da za ka yi ka burge arne a Najeriya a yau shine ka ci mutuncin ɗan ahalus sunna, ka zage shi, ka ce sunnarsa ta ƙarya ce. To ka burge arne. To waɗansu kuma daga cikin 'yan bid'a suna da alaƙa da arna, alaƙa ba ta nesa ba, alaƙa ta kusa, domin kamar yadda arna kere cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, daga cikin 'yan bid'a akwai waɗanda suke rayawa Inyasi da Tijjani 'ya'yan Allah ne, ko kuma ce su ma alloli ne, domin ba su da bambanci da waɗanda suke cewa Tijjani da Inyas Allah ne, da su ma waɗancan da suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko Allah ne. Ba wani bambanci, abun duka iri ɗaya ne. A shi yasa shi wannan ɓeran faira ɗin, kamar yadda sunansa ne, farko a bayaninsa, duk mai hankali da ya tashi buɗe bayani, dama ta ya ce zai kira ga 'yan uwansu Kiristoci. Abin da ya faɗa kenan. Kaga ko shakka babu bai ƙarya ba. Wannan shine asalin sunansu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su a cikin Alkur'ani. Da Allah ya ambace su, Allah ya ce: "Alam tara ilal ladina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahlil kitab." Kaga wannan ba ƙarya yayi ba, ko shakka babu. Wannan shine asalin sunansu. Wannan shine abin da suka siffanta da shi na cewa arna ƴan uwansu ne. Domin me? Domin su ɗin munafukai ne a cikin musulmai, ba mutanen kirki ba ne su. Shi wannan Abul Fasadi ɗin yayi magana kan musamman Malam Lawan Triumph. Ya ɗauko magana ta sharri da suka yi niyyar yi wa Malam Lawan Triumph, wanda Allah ya fi ƙarfinsu. Allah bai yadda ba, saboda Allah ya san munafukai ne su, ƙarya suke, ba da gaske suke ba. A waccan maganar yana daga kan mumbarinsa yana cewa Malam Lawan wannan yaron, to ga saƙonmu, tunda kai ma ka faɗi naka. Idan ka isa, ba wai certificate ba, declaration of age naka ba, ka ɗaga certificate ɗin babanka na haihuwarsa, sai mu gane a shekarun an kwashe na Malam Lawan, shekarun babanka nawa ya rage da kake cewa Malam Lawan wannan yaron, Malam Lawan Triumph? Domin kai ba a maganar ka, domin ko ni da nake magana, na rantse da Allah, idan an kwashe shekaru na cikin shekarun babanka, wallahi tallahi kar mutum ya so ya ji shekarun babanka nawa, ba Malam Lawan Triumph ba. Kai kuwa, ni da nake ma magana, ba Malam Lawan ba, wallahi kusan kanina na uku kai ya girme ka. Kanina na uku, ni da nake magana, wallahi ya girme ka. Ba kanina mai bi na ba, ba na biyu ba, na uku. Wallahi ina tabbatar da in bai girme ka ba, kai ba za ka girme shi ba.
Amma kai saboda baka da kunya, a haka wannan mara kunyan yaron yake fitowa yana ce wannan yaron Lawan ba Lawan Triumph. To ni yanzu saƙona akan wannan gabar, domin ka daɗe kana faɗa, idan ka isa ɗa ne kai haifi an haifi, ka ɗaga certificate, ka ɗaga takardar haihuwar babanka a duniya, ka ɗaga a social media a irga shekarun babanka nawa. Ni kuma zan nemi alfarman Malam Lawan ya taimaka don girman Allah shi ma ya ɗaga certificate ɗin haihuwarsa, sai mu zo mu lissafa mu kwashe shekarun Malam Lawan cikin na babanka. Wallahi in ba sa'a ba, za a ga babanka bai auren faru ba ko kaciya ba a yau babanka ba. Sannan da kake cewa kullum zaka ce waɗannan yaran, kake cewa 'yan Ahlus Sunna waɗannan yaran, muƙaddara eh yara ne, amma da suke faɗa su ma yara ne. Abin da nake so, wannan yaron mara kunya ba gidaje wanda bai san abin da yake ba, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ƙararraba, a hadisi ba bare ka ce bai inganta ba, akwai daga cikin annabawa waɗanda suke Allah ya aiko su suna yara. Ashe yarinta ba a bar aibatawa bace, domin Annabi Yahya alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiya, mun bashi al-hikma. A nan gurin yana nufin ai an bashi annabta sabiyan, yana ƙaramin yaro. Annabi Yahya kenan. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, lokacin da babarsa, mahaifiyarsa ta ɗauko shi a zanin goyo, da suke tambayarsa ya uku, da suke tambayar ta kai ya uku Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya, fa asha nuna musu shi. Da suke tambayar ta ina ta samo yaro, ita babar Annabi Isa, fa asharat ilai, sai su kalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan? Me yace? Yana zanin goyo sai ce inni Abdullahi ataniyal kitab waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakat hayya. Annabi Isa alaihi salatu wassalamu shi ma tun yana yaro. Ashe yarinta ba a bayar bata bace ba, matuƙar yarintar akwai qala Allahu qala Rasulu dangane da wanda yake a matsayin yaron. Ballantana Malam Lawan ya fi ƙarfin ka ce masa yaro. Duk cikin malaman da suke hawa mambarin Ahlus Sunna, duk kankanta su suke wa'azi, wanda isa ka ce masa yaro. Sannan saboda wannan bana son ya bata mun lokaci,